الحمد لله، ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ba wata dogon magana zan yi ba, wannan magana dai da an kai ta zan cafa a kai. Wato wannan magana da ake yi cewa mutane suke wulaƙanta kansu, wannan magana gaskiya ce. Jiya jiya akwai shirin da muke yi na tarihin malamai a Garkuwa FM, kila sun kusa na biye da shi. Muna tare da Nasir Abbas Babi, na ba shi wani labari. Maganganu ne muke yin waɗannan matsaloli cewa mutane su ba su girmama kansu. Na farko shine ba su shiga mai kyau. Shi yasa mu da muke gefen adabi, wanda suke jami'a, ana musu wani littafi, Limadha Yakrahunana, Limadha Yakrahunana, na Salisu Mai Anguwa, dan Kano ne ya rubuta shi. Lokacin da ya zo jami'a Usman Dan Fodiyo zai rubuta digirin shi, sai ya rubuta wannan kissa matsayin project ɗin shi. To wannan littafin za ga duk ya kawo dalilan da ke sa ana wato ramma mutane. Ka gani, da ka ji mutum ya ce ma ustaz, wala dubi kanka. Ka gani, bai yiwa mutum ya ganka haka, misali kamar Malam Aminu, misali ce ma ustaz. Ka gani, da an ce ma ustaz, wallahi ka je ka yi sake tunani. Kuma ni kun gani nan ina cikin masu faɗa. Shekaran jiya wani ya kuskure haka nan, ya ce mai haka nan. An daɗe wani bai ce mai haka nan ba. Zan shiga masallaci nan shi mu ya ce ustazu, ka zance ustazu. In ce kai, in ce ba a ce mu ustazu ba, ka sani ba eh mutum wulaƙanta kai sai ka wulaƙanta shi ko cikin mutane ne. Ni ce kai baka sani ai ba a ce mu ustazu, ka san na ustazu? Ya ce a malam yake nufi. Ni ce kai ya ke ku ba shi kuke nufi ba, ku wulakanci ne ku ce mutum ustaz. Daga cikin abin da na faɗa Malam Nasir Abbas Babi, na ba shi wata kissa cewa mutane suke wulaƙanta kansu. Ana magana wanda ya karatu Arabic ko ya karatu Islamic studies. Na farko shigan mutum, na biyu shine ash-shu'ur bin nafs, wannan da malam yake magana, shi ma yana cikin abubuwan da ya kawo shi wannan mai littafin Limadha Yakrahunana, cewa mutum yana jin cewa a zuciyar shi shi wani naqas yake da. Na ba shi wata kissa, na ce an saba zuwa wani taro, ana neman mutane su zo su rubuta application, neman wani aiki ne, kowa zai tashi ya gabatar da kanshi. Sai na zo ni ma na gabatar da kaina, kowa zai ce kaza ya karanta. Ka gani, to wasu na jin nauyi, wasu karanta Hausa, sai ka ji mutum na jin nauyi, Hausa na karanta. Sai ce mi ce Hausa na karanta. Ka gani, wannan ce Islamic studies. Ni na tashi ba ga yadda aka mutum ba a ma tunanin kila ba dan boko wani misali, kuma kai kamata din. Ina tashi kaza kaza, suna na wani wani, na karanta Arabic studies. Sai abin ya ba da mamaki. To shine da aka zo nan wajen sai aka ce a rubuta applications, don mutum ya rubuta application cewa yana neman aiki. To shine mace ce, ka san akwai mutanen musulmi ne, amma Allah ya kiyaye, an samu su ƙiyayya da ma'abuta addini, musulmi ne ba. To haka da ni na bata mamaki, ya ake nake da wanga self confidence nan, ba ta ji daɗi ba. Ya zai ustazu yana da confidence haka? To shikenan, sai na zo na rubuta, da na rubuta na basuwa, ina tsaye na mika mata, sai ce bari ta gani. To ta ce amma dai tuwancin nan na da matsala, ban sani ba yana da matsala bai da ban sani ba. Ta ce tuwancin nan na da matsala, ce gaskiya ne, saboda ba shi na karanta ba. Shi ke magana ta kai. A in tana jin ita English ta karanta, ni goma ma ni da ita na hita kenan, tunda ni ina rubuta kuma har ta gane ashe matsaloli gare shi. Amma ita ta zo ta rubuta min sunanta da Larabci, shi kenan ba tashi hankali ciki. Turancin na da matsala i saboda ba shi na karanta ba, amma na san in na rubuta Larabci insha Allah ko Professor Azhar, to insha Allah yana cewa yake ba shi kenan mun tashi hankali. Sannan tun da gwamnati ta yadda da cewa ita da ta karanta English literature, ta karanta English ko ni da na karanta Arabic, ta yadda duk ta ba mu aiki jami'a na farko, duk ta ba mu bagire na karantar da mu, ta yadda wannan course ne, wannan course ne. Sannan aka zo ɗaukar mu, abin da aka biyan ta shi za a biya ni. To malfok babu shi. A Turanci ta iya ayya, ni kuma Larabci na iya ba ta jin shi. Shikenan magana. Yayi ya fi yayi ne. Kaga Larabci da ake gani, in ka je Asia, yanda kun ga san muna koyi da Turanci a nan, in ka je Asia, ƙasashen Larabawa, ƙasashen musamman China, Japan da sauransu, Larabci ake tutiya da shi. To me tashi hankali? Kai wani ya Faransanci, wannan ya Turanci, ni Arabic na ya, shi kenan magana. Duk languages ne. Da haka mutum shi ke wulaƙanta kan shi. Wannan maganar wala gaskiya ce. Kuma in mutum ya ma ka yi tik for tack, in mutum ya ce cas, ka ce cas, kakka bari ta kwanta. Fa subhanaka la bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.